Arewa na buƙatar adalin shugaba kamar Kwankwaso, in ji shugaban majalisar malamai ta ƙasa reshen jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa reshen jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil, ya yi wani ƙarin haske dangane da halin da Arewa ke ciki. Malamin ya yi maganan ne akan irin cin mutunci da rashin girmama na gaba da mutanen yankin Arewa suke yi wa shugabanninsu. Hakan ya sa shehin malamin ya ce yankin na Arewa yana buƙatar jagora jajirtacce irin tsohon Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. An bayyana yanayin da yankin Arewa ke ciki a yanzu a matsayin yanayi da yake buƙatar jagorori da za su yi magana a tsaya kuma a saurare su, sannan a yi aiki da ita, kamar dai tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan bayani dai ya fito daga bakin shugaban majalisar malamai reshen jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil, a wata zantawa da yi da wakilan jaridar Leadership a Kano. Sheikh Khalil ya ƙara da cewa babban ƙalubalen da yankin Arewa ke fama da shi a wannan lokacin shine rashin ƙwaƙƙwaran jagora guda ɗaya wanda zai jagoranci al'ummar yankin zuwa ga tudun mun tsira. Sai dai kuma malamin yana alakanta wannan matsala da rashin girmama na gaba da shugabanni. Malamin ya bayyana cewa duk wani mutumi da aka ɗauko aka kawo a matsayin wanda zai jagoranci jama'ar yankin Arewa, maimakon a dinga girmama shi, sai dai kaga an rufar masa da tsara da suka na zagi da ɓatanci. Sannan ya ci gaba da cewa, sannan ya bayyana cewa hatta mutumin da ya kawo sunan jagoransa ma bai tsira ba a wannan zagin da kuma sharri na mutane. Saɓanin abin da ke faruwa a yankin kudu maso yamma, wato yankin Yarabawa, mutanen da a kowane lokaci suke yin biyayya sau da ƙafa ga manyansu kuma suke bin alƙibla guda ɗaya tun daga kan Awolowo har zuwa kan Tinubu a wannan lokaci. Kamar yadda jaridar Leadership ta Hausa ta rawaito cewa shehin malamin ya bayyana cewa yankin Arewa su ma suna buƙatar mutum jajirtacce irin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mutum mai gaskiya da amana wanda baya yaudara kuma yake da cikakken tsarin da zai ɗore, in ji Sheikh Ibrahim Khalil. Wannan magana dai tana zuwa ne a lokacin da jama'a da yawa suka yi ca a kan Kwankwaso kan wata balahira da ta faru tsakanin 'yan Kwankwasiya da fitaccen malamin nan wato Sheikh Isa Ali Pantami, wanda yake a matsayin minista a yanzu.
Kwace goruba hannun kuturu ba wuya bane a wajen mata. Allah sarki.